Ɓangare na biyu, malam yake cewa a hanyoyin neman mafita kala biyu ne. Hanya ta farko ita ce tattaunawa. Misali, idan al'amari ya zo irin wannan, kowa yana jefa gugarsa ya ɗebo. To amma abin da Allah ya ce mana, walau rudduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum.
Haka yake.
Idan al'amari ya zo, ko na tsoro ne, ko na zaman lafiya ne, ko na aminci ne, mutane kowa zai ci gaba da yayatawa. Amma maimakon ai ta magana, da za a bar majibintan al'amura su yi magana, to da ya fi. Da za a koma mu hukuncin Allah akan matsala, hukuncin manzon Allah, fahimtar malamai akan wa'annan nusus din, to da ya fi a ce wane ya ce, wane wane da bai kai ya ce ba shi ma ya ce, wane ya faɗi tashi ta hauki tsakasa. An taɓa irin haka lokacin ma'aiki sallallahu sallama, aka ce annabi ya saki matansa, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Da abin ya je wajen manyan sahabbai, sai na Umar sai ya nemi a ina annabi yake, ka ce yana waje kaza. Da ya je, akwai wanda yake kula da ƙofa yana ba da tsaro, ya je ya faɗi izini cewa sai na Umar ya zo zai ganka ya Rasulallah. Ya ce abin da nake so in ji, annabi ya saki matan shi ne ko bai saka ba? Amsar sai ya fahimci annabi bai saki matan shi ba kamar yadda ake faɗa a garin Madina ba. Malaman sababu nuzul suke cewa sai na Umar yake cewa a lokacin shi ma ya zama cikin wa'anda ya stanbituna minhum, sai da ya bi diddigi ya je ya fahimta daga annabi cewa ba sakan matan shi ba, al'amari ne na tsakanin mata da miji, ya yi fushi ya ƙaurace, kuma da lokacin ya ƙare ya dawo ya ci gaba da zama da su. So a kiyaye, a bi diddigi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.